على سلام على القسمة، سلام على ذكر رسول محمد، سلام على أها، سلام على القسمة. أضيف سرى أمان ربيا يا ماما موادنا خير الناس ليس رسمما بحلية ترى إني أنيكو بما بكي ومشي بتدبي.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka haife shi, Sayyidatuna Aminatu ta haife shi. To Larabawa suna da wata al'ada wacce ba ta yi daidai da daidai ba. Na fata mu lura da kyau anan. Suna da al'ada wacce ba ta yi daidai da daidai ba. Wata al'ada ce? Mutanen Ɗa'ifa sai su kwararo Makka, suna bi gida-gida. Akwai an haihu a nan masu shayarwa ne a basu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ran da aka haife shi suka shigo gidan, Aminatu da Abdul Muttalib suke bayani, eh, ina da ɗa, an yi masa haihuwa ga jariri, amma uban yaron ya rasu. Sai su ce to ai mu ba mu da bukata ga maraya. In aka sami Amina sai ce eh, ga jariri zan iya baku, amma uban su ya rasu. Sai su ce a ba mu buƙatar maraya. Ka san me yasa? Wani hali ne wanda zai zamanto wa duniya tarkoko. Manzo Allah yake son ya warware mata anan. Me yasa ba sa son maraya? Saboda ba daidai kuɗin shayarwa suke nema ba kawai. A'a, idan yaron ya girma an rinka ɓamɓara kenan. Duk lokacin da aka ji matsuwa sai a zo, ai ni ce da na shayar da wani. Ya yi daidai da daidai? Eh, ya yi daidai da daidai? Bai yi daidai da daidai ba. Abin da ya kamata, abin da shari'a ta zo da shi, ijara. Ga yaron nan ki shayar mana shi shekara 2, nawa za mu biya? Kaza za mu biya. To shekara 2 ta cika, ga kuɗinki, ba mu yaron mu. An haɗu an rabu. Wannan shine daidai abin da shari'a ta zo da shi. To sai ya zama su ba haka suke ba. Abin da yasa suka ƙi karɓan manzan Allah, suke cewa nahnu ma fil yatim anna ghana'u. Mu ba ma buƙatar mu shayar da maraya, saboda mi? Maraya in ka shayar da shi za a haɗu za a rabu. Babu inda za mu je mu rinka ɓamɓara, babu inda za mu je mu rinka ci a sama, babu inda za mu je mu rinka karɓar haƙƙin da ba guminmu ba. Aka yi ta juyawa. Allah da yake son ya nuna wa mutane misali na gaskiya. Kuma a nan mu lura abin da Allah yake son ya nuna mana ba da gaske ba ne abin da shaiɗan ya cusa mana. A yau shaiɗan ya cusa mana, in dai har za ka haƙura da halal to za ka zama cikin talauci. In dai har za ka haƙura da halaliyarka za ka zama ba za ka ci gaba ba. Wannan ƙarya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين.
Kyakkyawa ya tabbata gare ku a cikin lamarin annabi. Sai manzon Allah ya zama shine maduban rayuwarmu. Su ne ya kamata lallai dukkanin musulmi mu koyi da su na manzon Allah. Mu zama masu gaskiya, mu zama masu yafiya. Sai manzon Allah ya ce wannan hali ne na musulunci. Allah ya umarce mu an nattabi as-sayyi'atal hasana. Kullum mu saka alkhairi da alkhairi, kar mu saka sharri da sharri. Sai bai Yahudan nan ya tashi ya ce da manzon Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
Take karɓi musulunci. Me ya jawo? Haƙuri na Annabi sallallahu alaihi
صلاة الله ثم سلامه يزول أسد أنا إليك زواله. عليه صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهم الله حقر وساله عليه.
‘Yan uwa, rayuwar manzon Allah, Imamuna Abdulzati, masoyin manzon Allah, Habibu Rasulillah, yana cewa man bi sifatil Mustafa ala kullahu hayatan wa mautan nala izza mubajjala. Wallahi ba za ka ga saɓani ba. Yace wanda ya gyara duk dinsa da rayuwar Annabi Muhammadu, ina gaya muku wannan zai samu izzan waya a inda yake, mubajjalan yana abin girmamawa duk inda ya sa gaba. Wato ɗabi'a ka shafe ta kamar da ita ta Annabi Muhammad. Allah ya azuta mu da wannan, amma ba za ka iya sanin su ba ma sai ka ji manzo Allah rayuwarsa yadda take. Ƴan uwa, mun dawo kan maulidi straight. Rayuwar manzon Allah yadda take, Annabi yana da rayuwa guda biyu. Ka tsaya ka tara hankali ka santa. Kowace ɗaya cikin rayuwar nan ta manzon Allah kana da buƙatar ka sani. Idan na fi ka sanin manzon Allah, kakka zaci kamo ni wajen Allah, dan zan fi ka jin nauyinsa, zan fi ka sansa. To in na wuce ka a sansa, kwanciyar hankali daga nan har lahira na fi ka. Kun ji wannan? To Annabi yana da rayuwa guda biyu. Ɗazu Shehu Nasiru Adam ya yi magana kan yadda manzo Allah ya zauna da kafirai a Makka da cutar duk da aka yi masa har hijira, daidai da takarda wai a rubuta Muhammadu Rasulullah a sulhu suka ce ba su yadda ba. A share Rasulullah, su ba su yadda ba. Annabi ya ce a share. Ba haka ba ne? To sai Allah ya aiko manzo Allah cikin su wayannan jahilan ummiyai wanda suke ba uwa jahilci, ba san me ake cewa ilimi ba, domin rabansu da Annabi tun shekara wajen 7,000 da wani abu. Shine Sayyidina Isma'il. Ai kaga jahilci ya gami, kuma suka ki yadda da kowa, sun ce su addinin sake amma shedan ya ce ku zo ku ga yadda ake. Ya dora su kan bautar gunki guda 360. Annabi haka ya tara a Makka ana bautawa. Kuma suka ce ba su yadda ai wannan kadai shi suke so a in ka zo kai la ilaha illallah farkon musulunci. Lokacin da Imam Abu Zarr al-Ghifari ya musulunta, izo ya tambayi manzo Allah ya ce kai menene? Annabi ya ce nabiyullahi. Ya ce me nabiyullahi? Shi yasa ya tambaye shi da ma anta, bai ce man anta ba. Sai ya ce da ya ce ma anta, ai kaga dan ai ya san larabci. Sai ya ce nabiyullahi. Ya ce me nabiyullahi? Ya ce wanda Allah yake saukan min da kaza in isar da sako. Ya ce kai rasul. Ya dai suka tattauna, sai ce na da ya gamsu, ya ce na da kai rasulullahi ne, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ya ce to ka rufe kakka gaya kowa, ka tafi garin ku, sai sanda ka ji na bayyana ka fito. Kun san abin da ya faru? Ya ce haba ya rasulullah, kafirci ma ko ina na zaga na yi, balle in yadda da Allah, in yadda kai rasulullahi, wallahi dole sai na faɗa.
Babu. To don haka wanda yake da sha'awar ya shiga wannan ƙungiya, majalisa ta sarakunan sharifai, dan kana sarki ba dole ne sai ka zama a cikinta ba. Amma in ka ga abubuwan da muke gabatarwa sun cancanta ka zama a ciki, za ka iya zama. Don haka wannan ƙungiya daga cikin irin ayyukan da take a taƙaice yanzu gashi a zahiri an gani, banda darajarta da jagoranci da muke da shi, wa'annan fusako na sarakunan sharifai na sassa daban-daban, wallahi da ba za mu haɗu da su a nan ba. Kun ga wannan a nan kawai mun ci riba. Don haka muna neman addu'a a bakin 'yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da su taimaka wa sharifai wajen sharifai su samu haɗin kan duk da ake nema. Idan sharifai suka gyaru, suka san abin da Allah ya ɗora musu na nauyi, suka tsaya akan abin da kakanmu Annabi Muhammad ya ɗora mu a kai na zaman lafiya da so wa ɗan uwa abin da kake so wa kanka, da hassada don mu guje ta, da halin da yake mara kyau mu nisanta da shi, to duniya za ta gyaru. Amma aka samu sharifai sun zamanto ko wannan na jin haushin wannan, wani lokaci idan aka ce ga sharifi ya zo, kai sharifi da kake zaune a can sai ka dinga jin gira.
A gurguje ‘yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya aiko shi ne a matsayin annabin rahama. Qur'ani ya faɗa mana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya faɗa mana wa rahmatul lil ladina amanu minkum, ya faɗa mana bil mu'minina raufur rahim. To annabi sallallahu alaihi wa sallama kafin Allah ya aiko shi duniya ta cika da ruɗu da hayaniya, ba a ma san ina aka rusa ba.
Ana dab da a mutu a wuce jahannama, sai Allah ya aiko Annabi Muhammad. Har Allah na girmama girman aiko wannan ni'imar, yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Saboda da cancanta zai sa a aiko mana manzon Allah sai duk mun zama annabawa. Don shi annabin annabawa ne. In kaga dama ka karanta wala kada wa idza akhadna Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansuranna qala aqaratum. Annaba Allah ke gaya mu haka. To amma Allah ya zaɓe mu ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ya aiko shi don ya zama rahama. Allah na cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Kafin bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ana dabda a mutu a je wuta. Sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya tsamo halitta da shi. To abin da annabi ya kawo wa duniya, ana cikin bata ya kawo shari'a, ana cikin duhu ya kawo haske, ana cikin jahilci ya kawo ilimi, ana cikin kafirci ya kawo imani, ana cikin hijabai ya kawo mutane sanin Allah.
Har ya kai wajen da yake ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa surati wa kullu siwa hadha. Har ya kai wajen da manzon Allah ya ga Allah da idanunsa na goshinsa, shi manzon Allah ya ga Allah da gangan jikinsa, ya tafi ya ga Allah, ya gana da Allah, Allah ya gana da shi, ya ba shi abin da yake faɗuwa da ma wanda bai faɗuwa. A cikinsu akwai sallolin da ya zo muna da shi. Sannan a ƙarshe ba ne ce maka to duna kai, kada ka ce yaya ganawa take, a ina ne, ka zurfafa da bincike za ka halaka. Kawai ka yadda manzon Allah ya gana da Allah irin ganawa da ta dace tsakanin Allah da manzon Allah. Kawai shi kenan magana ta Kai ka san ka tashi ka je ka ga shugaban ƙasa, ganawa da zai yi da kai da ganawa da zai yi da Gwamna Ganduje ba ɗaya ba ne, ko ɗaya ne?
An gama magana.
Ba ɗaya ba ne. Kai ka tashi daga Yakasai ka shiga mota haya ka ce Bila za ka je, kafin ka shiga Bilan ma turanci ne ba ƙarami ba. Amma shi da ya tashi zai je zai ga shugaban ƙasa. To ka yadda manzon Allah ya gana da Allah irin ganawar da ta dace tsakanin Allah da manzon Allah. Magana ta ƙare. A ƙarshe babu lokaci, kan wuce lokacin da aka bani.
Ƙara lafiya.
Babu wani abu da za ka yi ka samu yadda Allah sai san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana raye, in ba ka son manzon Allah, gawar jaki ta fi ka. Dan baka da imani, baka da imani. Irin sai di Umar jiyan da ya nisa da tafiya da nutso cikin manzon Allah, amma wata rana suna tafiya da manzon Allah, saboda kyakkyawan mu'amala ta manzon Allah sai ya laƙame shi haka kamar yadda aboki yake sargafa wuyan abokinsa. Sai Umar ya ji daɗi, ya yi jazba, ya yi santi, ce ya Rasulullahi ina ƙaunar ka. Manzon Allah ya ce na sani. Ya ce son ba ƙarami fiye da ƴaƴana. Manzon Allah ya ce na sani, mata, dukiya, ya gama lissafi. Ya ce sai rayuwata da ke tsakanin haƙarƙari na. Manzon Allah ya ce har yanzu baka da imani, ko kuma imanin ka bai cika ba, sai ka so ni fiye da ababen da ka lissafa baya, hatta da rayuwarka da ke tsakanin haƙarƙarin ka. Sannan sai ji Umar ya numfasa, ya ce ya Rasulullahi wallahi yanzu take wusuli. Ya ce na fi son ka fiye da lissafi da na yi baya, hatta da rayuwata da ke tsakanin haƙarƙari na. Sannan manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika, yanzu imanin ka ya cika, yanzu ka zama mai imani. Ashe ba rashin kuɗin cefane ko wani abu na duniya zai sa ka damu ba. In kana da hankali kullum ka tashi ka laluba manzon Allah a zuciyarka, da ka ji akwai abin da ya fi kusa da shi, ya yi kusa da shi, to ka ɗauka bala'i ya cimma. Idan ka ji ba abin da ya kusa da shi sai ka ce to alhamdulillah, sannan duk abin da za ka je nema ka je. Saboda haka a rayuwa in ba son manzon Allah wannan rayuwar aikin banza ce. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajhari ba'dukum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kaga shi aikin sallah, azumi, zakka, hajji ba irin namu ba, irin na sahabbai. In ba girmamawa ga manzon Allah, mai Allah ya ce bashin ya rushe, kuma Allah ya ce ba ku sani ba balle ku gyara. Kai kenan ba mafita sai mi san manzon Allah kawai. Duk abin da zaka yi ba son manzon Allah aikin banza kai. Sai ka ce kana cikin kabari. In ka shiga cikin kabarinka, ɗauko hadisin Asma'u yar Abubakar. Manzon Allah ya ce idan mutum ya shiga cikin kabarinsa za a tambaye shi. Wata ruwaya ma za a zo mai da manzon Allah ne, me za ka faɗi akan wannan mutumin mai imani, mai maulidi, mai san annabi tun nan?
Ya san cewa balle almajirin shi Ibrahim ya san huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Kawai sai shafa kowa, sai ce na gane ko sayyidina Muhammad ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna wattaba'na. Ai na gano shi da Annabi Muhammad ya zo muna da shari'a da addinin gaskiya, mun yi imani, mun karɓa, mun bi. Sai mala'iku su ce ruwa ta sha num salihan, kwanta ka ce ba da hutawarka tunda ka san Annabi Muhammad.
Gode wa Allah, muna da farin ciki, mun ƙara farin ciki akan farin ciki. Allah ya ƙara annabi daraja. Wannan taro da aka yi shi, Allah ya sa Annabi Muhammadu dama akan idansa ake. Mu mun san dama Allah ma yana ka idan Allah ma akan nan yake. Dan Allah kullun abin da yake faɗa a Qur'ani ta yake fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ya Rasulullahi, ya haƙuri da hukuncin Ubangiji, kai fa kana kan idona kullun, kai nake kallo.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fifita shi akan dukkanin ababen halitta. Saboda haka haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ta zamanto haihuwa ce wadda ba a taɓa irinta a duniya ba. Sai da Aminatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren Juma'a cikin watan Rajab. Sai da Aminatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ga annabawa iri-iri. Sai da Aminatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ra'at salasata alamin mansubatin, ta ga tutoci guda uku a kafe, alaman bil mashriqi, tuta ta farko an kafa ta a mahudar rana, wa alaman bil maghribi, tuta ta biyu an kafa ta a mafaɗar rana, wa alaman ala zaharil ka'abati, tuta ta uku an kafa ta akan ɗakin Ka'aba. Sai da Aminatu, Allah ya ƙara yadda a gare tana cikin wannan yanayi, fa akhadha an-nifas, sai naƙuda ta kama ta, fa wada'atu sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ya ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya aina al-haqq allati tatajalla minha urush al-haqa'iq, sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
Annabi Adamu alaihi salatu wasalam yake gaya wa 'ya'yansa, yake cewa ga abubuwan da na gani a cikin gidan aljanna, ina ta faɗa, ce wallahi ban ga komai ba a cikin gidan, duk wani garu ko wata katanga a cikin gidan aljanna sai na ga an rubuta nan Allahu, nan kuma an rubuta Muhammadu, nan an rubuta la ilaha illallah, nan kuma an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Duk wata katanga a gidan aljanna aka take.
Baba Sinana masoyina, Baba Raqayya ma'aikina, manzo Rasula abin ƙauna, manzon Allah mai albarka. Allah ya Allah ya Allah, Allah samu gan shi Rasulullah. Allah ranar mutuwar mu ka samu cika da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
A lafiya namijin mazajen jiya, a lafiya Nuruddin mai duniya, a lafiya Shamsuddin mai zawiya, sanni lafiya sarkin zaman lafiya, sanni lafiya sarkin zaman lafiya.
Tuntuni ka san abin da ke damuna Abdul Aziz, ko ban ci ba, yayan ka ƙara bani kulawa, kai ne shafi'u ban san wani ba. Ban ce ba ma ma'aiki kai mini in dai da kai ba zan kuka ba, kukan da zan a yau ɗaya ne tak, ya za mu dinga kallon juna. Ban kai ba ya Habibullahi, amma ina biɗar alfarma, ba jaye jaye babu tilawa balle in ce ina yin hidima, illa kawai ina da muhibba sa'in kuruciya har girma, budar ido da nai na su kwana ta ya zan in cimma duk burina.
Ya annabi baban batula sayyidin nasi.
Annabi baban batula sayyidin
Hatimul anbiya wa imamul mursalin. Farko rabbana za na fara kiran sunansa na gyara kira. Makeri ya ƙara samun dabara ya zama mai asi.
Annabi baban batula sayyidin nasi.
Ba ni ziga zigi za na hura, wutar bege in rera wa Nura. Sayyidil sakalain baba ga zara ya faɗi isi.
Annabi baban batula sayyidin nasi.
Mahamuda Almahi cikin sunanka.
Mutuno irin haƙurinka ranar ɗa'ifa, in ban da Allah wa ya kai tamkarka. Mutuno irin kyautar da ka yi wa ka abu da ka ba shi bargo sanda ya yi yabanka. Wallahi ya al-Mustafa na rantsuwa, wallahi billahi azim gabanka. Sai kai idan ba kai ba wa zai kai ikai, daga kanka ba wani annabi bayanka.
Annabi Muhammad.
Mimun ha'un mimun dalun ka haɗa Muhammadu.
Ɗan gata abin yaba.
Ya annabi Muhammadu.
Kuma Allahu kafi kowa annabi Muhammad.
E Shehu Barhama in yasi Senegal, Barhama in yasi Senegal.
Shehu Barhama Inyasi Senegal, Barhama Inyasi.
E Shehu Barhama shi ba Allah ba, bai ce a ce masa annabi ba, mai faɗar haka ya zama mental, kunga ya zama mental.
فمن رام درج بسياج نبينا قد رام أمرا مستحلا محرما. همر رام مسك البتر يوما بأسبوعين ومن رام أودل مس يوما وأيوما. همر رام ترك الحس أيضا قد سروا ولكنهم قد قدروا متردما.
Ɗaha ya zo da tsira ne idan basira. Na ga a Indiya in so ya yi so waƙa suke yi fa. Ni na ga a Indiya in so ya yi so waƙa suke yi fa. In rai ya ɓaci in sun rera ta daɗi ake ji fa. Begen na Khadija, wane, wane, wane ma haraja. Begen na Khadija, wane ma haraja.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
ندها مسلما وناتي أمين الله كاسنا سرجي.